Rakibal muslimuna zuhural fursan alfarina wa a'malu fi riqabihim as-suyuf war rimah. Sai musulmai suka samu dama, sai suka ce ku ansa, ga mu nan bayan. Suna juya baya sai suka bi su. Kaga dubbannin mutane, ko baka iya saiti ba, in ka harba kawai zaka samu. Haka suka bi su baya, suna ainihin kai musu farmaki da takobi da kuma mashina, mashi masu ko. Lam tagib shamsul yawmi thani min ayyamil qadisiyyati hatta kana alqaqaq bin amru qad hamala ala al-fursi 30 hamlat. Allahu akbar. Daga safiyar, tun da rana ta biyu ce wannan a yaƙin, rana ta farko mun ga abin da ya faru, a rana ta biyu musulmai sun fara ɗauko fansa. Daga fitowar rana kafin rana ta faɗi, sai da shi kaka sai da ya kai musu farmaki har so 30. Kun gane abin da ake cewa farmaki? Kai farmaki a gumuzu, a ƙara dawowa a shirya.
Attack.
Eh?
Kai musu attack.
Attack. Sai da ya kai musu attack har guda 30 shi alƙaƙa. Kuma a kowane farmaki da ya kai ɗin nan, ba haka nan kawai ba ne, ya ce wa arda min sanadidihim 30 qatilan bi nafsihi. A kowane attack da yake kai, sai ya kashe musu cin kumandan yaki, sai da ya kashe manyan sojoji daga cikinsu har guda 30. Muna ganewa? Walamma tawaqqafa al-qital, lokacin da yaki ya ɗallafa, kana al-muslimuna yukabbiruna wa yahtifun. Baka jin sautin kowa a filin Qadisiyya sai muryar musulmai. Suna ɗaga muryoyinsu, abin da suke cewa, suna cewa yawmun bi yawmin. Kaman ka ce ɗan ƙwallo, in kun je match wurin waɗansu, wannan ƙasa ta je bana su suka ci, wata shekara ta kawai sai suka ci, sai a ce ne eh sun taɓa cin su, su ma sun taɓa cin su, ya zama me? Eh, ba a lokaci ɗaya ba. Wannan su suka ɗauki kofi da suka yi match da su a wannan shekara, wata da shekara ta zo kuma su ma suka rama. Kenan ya zama me? Ya zama 1-1 ko? Yau bi yau musulmai suka da cewa 1-1 kenan. Kun samu na ƙwallo a raga, mu ma mun rama. Ramu kuma da suka yi tafi zafi aiko eh ba suna alfahari da yau jisir ba ne ta ba a manu. To kai, wannan irin rundunar yaƙi, mutane kalilan su tarwatsa su, ba ƙaramin abu ba ne ke. Sai suka ci gaba da cewa daman Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Wannan aya suka ci gaba da karanta ta a filin Qadisiyya. Duk inda kai musulmai abin da suke faɗi kenan. An gane? Wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Lalle ne tabbas Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa, kuma ba wanda zai iya da Allah. Inna littawkid harfu nasbi. Inna Allah, lallai Allah, laqawiyyun, Allah mai tsananin ƙarfi ne. Kun gane? Sannan aziz, mabuwayi. A nan gurin abin da ya faru ba ƙarfin su kaka ne ya ci nasara ba, malam, ƙarfin Allah ne. Dan in ba ƙarfin Allah ba, ba ka iya yaƙi da mutum 10, balantana kai kaɗai ka yaƙi da mutum 80. Mun fahimta? 1,000 da 80,000. Allah ta'ala sai ba su nasara. Kana zalika bala alqaqa'i ibn Amru fil yawm athani min ayyam alqadisiyya. Wannan kaɗan daga cikin bala'in da ƙaƙa yayi a rana ta biyu kenan a ranar Qadisiyya. Amma bala'uhu fil yawmayn athalis war rabi, malam ya ce ka kasa kunnen ka kaji nan so man taɗe.
Za ka ji bala'i dan Fursawa da suka ga haka ya faru. An gane? To suka ce yanzu za su ƙara yi wa linkin ba linkin ne sojoji. Amma bala'uhu fil yawmayn thalis war rabi, bala'in da yayi a rana ta uku da rana ta huɗu, fasaya atika na ba'uhu bi iznillahi al'ami'a. Yanzu labarin zai same ka da yanzu yanzu nan za mu buɗe faifan. Kenan wannan faifan ya ƙare, za mu shiga faifai na biyu wanda zai nuna mana ya yaƙi ya ƙare a rana ta uku da rana ta huɗu. Kun gane? Kafin mu shiga, akwai abin da zan jawo hankalinmu akai, shine ai da Umar ɗan Khattab ya turo rundunar yaƙin su Ƙaƙa, ba shi kaɗai ne aka turo ba in ba ku manta. Asali ba shi ne cin kumandan ba gaba ɗaya. Akwai Hisham ibn Utba, shi ne wanda aka zaɓa duka rundunar yaƙin. A ciki sai aka sa kashi biyu. An gane? Abu Ubaida da Umar ya turo masa saƙon cewa cikin jama'ar da ke wurinsa ya tura wata tawaga, Sa'ad ɗan Abi Waqas a ƙasar Farisawa yana buƙatar taimako. Da ya tashi wurin warewa mutanen da zai tura, daga ciki wanda ya sa shugaba gaba ɗaya Hisham bin Utuba ne ai. Sai ya sanya kuma Kaka shi Abu Ubaida, sai ya ce amma yana buƙatar rundunar Kaka a cikin babban rundunar ta fara yi gaba, domin an san wane ne Kaka. In aka ga irin su Kaka sun je ba su dawo ba, to a ƙarshe. Kun gane bayani? To wannan rundunar fa ita ma tana hanya. Tana hanya, za ta iso. Don haka Alƙaƙa'u ibn al'amru fil Qadisiyyati aidan. Malam ya ce ga Ƙaƙa har yanzu yana nan a fagen Qadisiyya. Mun ga yanzu muna bi. Ma kada yuqbilu al-layl wa yaluffu bi zulamihi sahat al-Qadisiyyati. Dare yana fara shigowa, yana rufo duhunsa a filin Qadisiyya, hatta wata aljundu silahu. Dare na yi, za a wuni ana gwabza yaki, amma da magariba ta yi, dare ya shigo, da ɓangaren musulmai da ɓangaren kafirai, kaman kace an riga an sa ka'ida ne ba yaƙin dare, kowa zai dawo a huta, wane ne ji rauni, waye kaza, sai a huta, ba a yaƙin dare. Kun fahimta? Wa aslamu junubahum lil madaji, za su dan nemi guri su natsa domin su rintsa kaɗan, ba bacci irin na gida ba. Faqad kana al-yawm ath-thani min ayyam al-ma'arikati kasabiqihi. A rana na biyun da muka wuce ke wurin yaƙi, ya yi soye kala da ranar farko da musulmai suka gwabza yaƙi ko? Saƙilar wata'ati shadidal ba'as, an sha wahala, yaƙi ya yi ɗan wuta, ya yi zafi. Lakin nan ainihin Ƙaƙa ibn Amru lam tanam. Kowa ya ɗan je yana bacci, amma Ƙaƙa shi ya ce babu bacci. An gani? Wa anna laha an tana, ta ya idonsa za ta yi bacci? Kuna ganewa? Wal muslimuna qad nafida sabruhum wa hum yantaziruna al madad al qadim min ash-sham bi qiyadati Hashim ibn Utba. An gwabza yaƙi duk da irin wannan bijintar da musulmai suka yi. Na gaya muku, Fursa suna da yawa, sun yi yaƙin, sun kashe, sun kashe, amma yadda ka san ba abin da ko digon ba su samu. Wannan abin ya sa rundunar yaƙin da take tare da ainihin Kaka sai suka fara samu rauni, haƙurinsu ya fara, suka fara gajiyar haƙuri, suka fara tunanin cewa har yanzu wannan rundunar ba su iso wani wanda na gaya muku a baya, wanda suka baro ‘yan uwansu ne a baya. Hatta kada yudrikuhumul ya'as. Kai dan in gaya muku, da aka ɗan ja lokaci ba su ga sun iso ba, Sai da suka fara ɗebe tsammani, anya kuwa ba za a kai labari, saboda Fursawa suna turo mutane kamar suna turo ƙasa. Dan a wannan lokaci a duniya su ne suke da ƙarfi, Farisa sai Rum. Wata zahabu bihim zunun kulla mazhabin, kai dukkanin wani tunani nasu sai da ya canza, suna ganin cewa ma da wahala ma fa, anya ko za a kai labari. Fa azama ala an yu'ida fi hadha al-yawmi ma fa'alahu bil amsi. Saboda sun ga yawan mutane ana ƙara ƙarowa, su kuma 'yan kaɗan, sauran jama'an da suke baya ba su ƙaraso ba, na ka hankalin su ya tashi. Sai ya ƙara amfani da irin dubarar da ya aikata a baya, ya ce bari ya ƙara, tunda formular ta ce haka ne, ya zo da wata formula kuma formular an yi nasara, ce bari ya ƙara practicing din wannan wa formula, ce bari ya ƙara aikata ta. Kun gani? Akhadha al-Qaqa yusarribu fursanahu al-alfa allazina ja'u ma'ahu ila al-makan allazi waqafu fihi sabihata al-yawm al-madi ba'idan an al-Qadisiyya. Wannan mutanen nashi da ya zo da su alfu 1000 nan, sai ya ƙara cewa ya yi kira ce a jayo baya kamar an janye daga yaƙi. Sai suka dawo baya. Saboda ka abokanan gaba suna tsammanin cewa sun tsorata ne. An gane? Wa amarahum, da aka koma baya sai ba su umarni, iza tala'at alaihim shamsu an yuqbilu ala maidanil ma'arikati mi'atan Isra mi'atan. Kenan cikin daren yasa aka ja baya, aka koma baya sosai. Ce safiya tana wayewa kuma rana na kullowa, kamar yadda suka yi da, ya ce haka za a yi. Ya kasa su kashi 10, mutum ɗari ɗari, su ƙara ta da kura kamar yadda suka tarawa. Kuma in sun yi tafiya ya zama tsakanin wannan tawagar da 'yar uwarta sai kayi kamar baka hangensu, kuma kura ta tarnike, saboda za su yi tsammanin cewa an ƙara kawo wasu wa sababbi. Tun waɗannan ne na ranar farko ne da suke yaƙi da su, sun ɗauka miliyoyin mutane, sun ɗauka dubbanni ne, ashe da mutum 1000 suke yaƙi. Kun gane? Alharbu khudwa, yaƙi ɗan zamba ne, in ji Bahaushe. Da sun gano da mutum ɗaya suke, da sun gane da mutum 1000 ne suke yaƙi, wallahi da za su je su bi su kama su ci su a baki. Saboda mun ga cewa su 80,000 ne. Kowane mutum ɗaya za a ce mutum 80 su je su kamo shi, ba zai kamo ba. Na kuna gane ba? Don haka ya ce musu wa amarahum idza tala'at alaihim shamsu an yuqbilu ala maidanil ma'arikati mi'atan ithra mi'a. Safiya na wayewa, rana ta fito, su makiyansu sun doka suna nan bakin fama. Da safe kawai suka ga ba su ga mutanen nan ba, kuma an riga an gaya musu dama a rana na kullowa su zo kamar sababbin mutane ne ke zuwa su tada kura. Ala an yakuna bainal mi'ati wa ukhtiha miqdaru maddil basar. Ya zama tawagar farko da za ta tafi, kar ta biyu ta bita, sai ya zama kaman da kyar suke hangen su, kura kawai suke gani tana tashi. Sai wannan mutum 100 su ma su kara tahowa, su ma su kara ta da kura. Na uku ba za su bi sosai, sun kama ba su hangen su. Da aka sai su tsammanin kowace ta da kura kamar mutum miliyan 1 ne ta bi. Kuma an kasa kashi 10, sun ce da su suna da dubbanni ne, sun kusa kai miliyan 1, kuma haka ba? Sai gashi suna ganin kowane kaso ne suna tsammanin miliyan ne, da haka miliyoyi suke gani su. An gane? Wa an yashhadu aljawwa bil gubari wa an yamla'u al-arda bid-dajiji wal ajiji. Yace in sun tafi kamar yadda suka yi a baya, wa an yashhadu aljawwa bil gubar, su mai da sararin samaniya ya zama giragizai kadai kake gani, amma ba da ruwa ba, na ne na kura.
Su turnike sama ta kaɗe ta yi ja, su ta da ƙura, girgije kawai ke yawo, amma nan na me? Na ƙura, ba na ruwa ba. To duk in je sama ta yi wannan, to ba ƙananan mutane ne ke tafi ba, shi yasa har sama mata ta canza. Wa an yamla'ul arda bid-dajiji wal ajiji, kuma su cika ƙasa ko ina filin ba abin da ake ji sai sautin su ke tashi, kabarbarin su. Mun gane? Daman ai shi alƙaƙa sai na Abubakar ya faɗi magana a baya ko? An ce shi kaɗai matsayin mutum 1000 ne. Sautinsa a wurin yaƙi, man sai na Abubakar ya ce matsayin mutum 1000 ne. Da a baka mutane 900, an gane, gwara a baka kaka shi kaɗai ka tafi yaƙi da shi. Ya faru ko ya faru? A baya mun gani ai. Haka ne. Khalid bin Walid bai gamsu da haka ba sai da ya gani a aikace, sai ce sai na Abubakar ya yi gaske. Kuna gane ba? Don haka musulunci ya samu mutanen da suka kare shi har iya zuwa wa ya iso wurin. An gane? Kuma yanzu wai wani mutum baki tukurur a Najeriya sai ya sa wannan mutanen gaba sai ta zage su. Hanya kuwa, hanya wannan addini la karfa mana sai ya ƙara mana shirya, kuma su ma ka shirya da su. Don haka liya bussu fi sudurin musulmi na fiƙa wal azam. Abin da ya sayi haka, yana so ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Hakan in an kai tawagar musulmi ta farko da ta tafi, an gane, waɗanda suke ƙarshe can za su na farkon za su yi tsammani in sun zo suna towa, za su yi tsammanin cewa yan uwanmu da muke jira su zo sun fara ba. Su karan kansu ba za su yi tsammanin cewa an ƙara karo mutane ne, kuma su ne dai mafo dan ya ƙara ba musulmai kasashi. Ba a son musulmi ya dinga samun musulmi rauni. Kun gane abin nufi? Kullum ana son ka dinga ƙarfafa gwiwar ɗan uwanka musulmi yana wani aiki na alkhairi. An gane abin da kake yayi kyau, a ai da ka ma yi kaza. Amma mutum na abu ka zo ka ce masa kai wannan abin ai da ba haka ka yi ba, ka sa ka yi masa me ba zai ƙara yi ba. Kun gane? In ma akwai gyara sai ka gyara masa cikin dubara, sai ka karfafi gwiwarsa. Ba ga annabin Allah ba, Annabi Musa alaihi annabi ne ba, manzo kuma ma ko cikin manzanni yana daga cikin ulul azm. Amma sai da ya roki Allah cewa Allah ka bani dan uwana da zai dinga encouraging dina kan ababe. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseeran wa naskuraka kaseeran innaka kunta bina basir. Allah ka karo min dan uwana ya ƙarfafa mu gwiwa dan mu iya bautan ka mu ambace ka da kyau. An gane? Da haka in dai annabawan Allah suna buƙatar taimako, to ina gani ko kai? Mun fahimta? Don haka wa yushibu, yanzu an hakan da ya karfafi ɗan uwa musulmai, wa yushibu fi nufusil fursil qal'a alqalaqa wal khawfa. Hakan su kuma tawagar kafirai ya buga musu tsoro da firgici, domin da suna ganin mutanen ma da ke kaɗan suna ta gwamza da su, yanzu ga wasu linkin balinkin sun zo, su sun ɗauka wanda suke yi da su suna nan gurin. An gane? Ba sun su ne su koma da baya su ƙara canza kala. An gane? Don haka alharbu hudu'a, alharbu hudu'a, yaƙi ɗan zamba ne. Ba kwa gani a Najeriya kan shi ai da yaƙin farfaganda ake cin yaƙi mu. Sauran mutanen mu manyan mu ga sunan kafafen watsa labarai gaba ɗaya ba mu da duk wani su jaridu na mutanen kai. An gane? Ba ma iya tallan kanmu, ba ma iya defending kanmu. Ba haka ba ne ba? Ga mu da yawa, ga mu da manya, ga mu da ilimi, ga mu da komai, amma kawai wani abu za a yi shi ƙarya ne ma, amma an ka gwarzanta abin aka yaɗa shi a jaridu da kaza, sai ka ɗauka cewa eh ai haka ne. In namu ne kuma za a cutar da mu so dubu, kuma ba za ka ga ba wanda zai tallata, kuma za a ɗauke shi ba wani abu ba ne. Amma wancan ɗan ƙarami za a yaɗa shi, yaƙin farfaganda ke ba shi yake wani ba. Allah ka fama nasa.